Haƙiƙa akwai zalunci a waɗannan al'amarin. Ya al'umma, a duba wannan al'amari domin kuwa a taimaka wannan bawan Allah da wannan ibtila'i ya faɗa mishi da shi da ɗansa. Domin kuwa ƙaramin yaron da bai wuce shekara 12 ba, hakan ta faru da shi. Assalamu alaikum al'umma ma abota kallon tashar AMD TV wasu da al'ummar duniya baki ɗaya, arewacin Najeriya da kudanci da ma duniya baki ɗaya. A taimaka a duba wani al'amari da ke faruwa da wannan bawan Allah wanda ya kasance ba shi da ƙarfi, haka zalika kuma lebura ne shi a kasuwar Singa da ke jihar Kano. Yakan zo tun daga unguwarsu a kafa har zuwa kasuwa ya nemi abincin da zai ci da iyalin shi. Sai gashi wani ibtila'i ya faɗa mishi da shi da ɗansa, domin kuwa hatsaniya ta shiga tsakanin ɗansa da wani yaro ɗan gidan masu hali, wanda a ƙarshe ma dai ya mari yaron, sai kuma daga bisani cutar rashin lafiya ta kama wancan yaron. Aka kai yaron asibiti, iyayen suka ikirarin cewa sun kashe naira 70,000. Alƙali ya ce dole sai uban wannan yaron ya biya waɗannan kuɗaɗen. Ga dai al'amarin yadda ya faru, sannan kuma ku magana daga bakin shi wannan bawan Allah da aka cuta, sannan kuma daga tsohuwar jarumin masana'antar Kano Mansura Isa, mata ga shaharan jarumin masana'antar Kano Sani Danja. Sai dai kun saurari al'amarin da suke faruwa a bakin wannan al'amarin. Al'umma a duba, sa'annan kuma gwamnati ta taimaka ta shiga cikin wannan al'amarin a ceto wannan yaro daga cikin halin da ya fada, domin kuwa alƙali ya kashe gidan firsin har da cewa ma sai an bada wannan 70,000 kafin ya san me zai yanke akan wannan yaron, saboda shi wannan bawan Allah ba shi da hali, wancan mutumin kuma ya fi shi ƙarfi, ya fi shi kafa a siyasance. Al'umma a taimaka a shigo wannan al'amarin. Domin kasancewa da wannan shirin a kowane shirin kai daga masana'antar Kano, ku danna subscribe kana kuma kula da domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode. AMD TV Hausa ta ku ci. Sa'annan kuma dai ga bayanan daga bakin mutum da kuma jaruma Mansura Isa, domin kuwa shafin da na Instagram muka samu wannan bidiyon. Al'umma a kalla a ji halin da wannan bawan Allah yake ciki, a taimaka mishi.
Ni ne Muhammad Usman. Game da yaro na da suka yi faɗa da ɗan makwabcina, suka kai mu ƙara kotu, wanda alƙali ya kai mu ƙara cewa lallai a kan cewa a ba mu belin yaro. Ya ce shi ba zai ba da belin yaron nan ba. Shi uban yaro ya ce ya kashe kuɗi har kimanin naira 70,000. Don haka alƙali yake cewa lallai sai na aje wannan kuɗin naira 70,000 ɗin nan, sannan a bani belin wannan yaron, sannan kuma sai na ɗauki ɗawainiyarsa da zuwa kotu, kuɗin mashin da za mu je, sannan kuma da zuwa asibiti da za a yi masa treatment, sannan kuma in sake dawowa in nemi mai anguwa ko digaci ko limamin masallaci. Sakamakon ni kuma bani da wannan kuɗin, bani da halinsu kwata-kwata ko alama. A kullum ne idan na fita kasuwar ma ba lalle ba ne in je in samu abin da ya kai naira 500 ko 300. Wata rana ma a ƙasa nake zuwa kasuwar Singa nan, kuma in koma tun daga Ja'in zuwa nan Singa. Wata ran kuma haka nake komawa. Dan Allah ina neman taimako, a taimaka min, a tausaya min game da wannan shi da yake da hanyar wacce ta fitawa, saboda shi ya fi ƙarfi na, a sakamakon yana da hanyar da zai zalunce ni a game da wannan abun da ya faɗa wa alƙali.
Baba, ɗanka shekaransa zai kai kamar na?
Shekararsa 12.
Shekara 12.
Eh.
To, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yaro ɗan shekara 12. Because I can imagine even daughter ita, she's just 11 years, shekarar nan za ta shiga 12. So, yaro ƙarami a ce ya yi faɗa da wani yaro ɗan uwan shi, a ce an kai shi prison, an kai shi remand home. Remand home, tsakani da Allah. Tsakani da Allah, ɗan shekara 12. Kuma da aka ɗauki yaron nan aka kai shi asibiti, likita ya tabbatar musu da alƙalin da iyayen yaron cewa ba wai faɗan da suka yi ya sa yaron ya yi rashin lafiya, cewa yaron typhoid ya ga ya yi ci hanjin shi, ya farfasa mai hanjin ciki. Shine abin da aka yi scanning, typhoid aka gani yake damun yaron, ya samu wannan matsalar, ba wai faɗan da suka yi da yaron nan ba. Wai amma a zo a cewa alƙali ya ce shi kafin ma ya yanke hukunci, kai ya ma yi tunani ma ko zai ba da beli ko bai zai ba da beli ba. 70,000 da iyayen yaron nan suka kashe a asibiti, sai bawan Allah nan sai ya ajiye shi. Sannan kuma wai zai zo ya yi tunani ko zai iya ba da belin yaro ko bai zai iya ba, ce ya yadda a kawo kuɗi a ba da belin yaro ba. Sannan shi kuma iyayen an ce to su kawo receipt na 70,000 da suka kashe a asibitin da sunan asibiti, sun ƙi su bayar. Sun ƙi su kawo receipt, sun ƙi su bayar. Yanzu wannan bawan Allah, mutumin da tun daga Sharaɗa Ja'en yake takowa da kafa ya zo har Singa ya yi dako naira 500, 200, ya koma gida ya ciyar da iyalansa, ina zai tara 70,000? Tsakani fa da Allah, duk abin da ake duba a dinga dubawa Allah. Ni yanzu dai duk wanda duk surutu na ba shi bane ba, muna roƙon al'umma da masu faɗa a ji a taimakawa bawan Allah nan. Yaro ɗan shekara 10 ba shaye-shaye yake ba, ba kisa yake ba, ba sata yayi ba. Yanzu jarabawa wannan da aka yi, aka yi hutu da yaron da bai jarabawa wannan ba.
Jarabawa wannan da aka yi, yaron nan yana makaranta, an ce malaman makarantar da student din kowa an tafi gidan mutum, an ce yaron yana da kwazo, yana da ilimi, yana da ƙoƙari, ana ji da shi a makarantar nan. Malaman da kansu sun je suna ta bibiya yadda za su tara 70,000 da su ma malaman da suka samu, balle ma a cikin salary din su cire 70,000 su bayar, tsakanin fa da Allah. Yanzu dai muna roƙon mutane da al'umma, dan Allah da duk abin da kuke da shi, nothing is too small, daga ₦10, 20, 50, 100, 200, dan Allah da Annabi ku sa a account foundation ɗinmu da za mu sa a ƙasa in Allah ya yarda. Mu kuma insha Allah muna tare da human rights, domin human rights suka kawo mana ƙaran nan. Insha Allah muna tare da human rights, za mu ɗauki kuɗin mu ba su, za mu je a ba da 70,000 ɗin nan. In ya so a roƙi alƙali ya yi wa Allah, tun da yanzu dai duniya a hannun alƙalin yake yanzu. A roƙi alƙalin alfarma ya taimaka ya saki wannan yaron, tun da yanzu yaron nan baya sata, baya shaye-shaye, ba mazinaci ba ne, ko kuma ce ba fyaɗe ya yi wa ɗan wani ko na ba. Aka je aka kashe remand home, yanzu an kashe remand home, za a je a haɗa shi da yaran da suke sata, suke menene. Ba su mai tunanin, shi alƙalin bai mai tunanin karatun yaron nan ba. Dan shekara 12, for God's sake, bai yi tunanin karatun yaron nan ba, ya ce ko a ɗauki yaron nan, shi kenan ya ɓata rayuwar yaron nan. Yaron nan yanzu ya shiga record ɗin shi ma, yanzu a rayuwar shi ba zai iya zama wani a ƙasa ba, ba zai iya zama shugaban ƙasa ba, ba zai iya zama wani, because yana da record ɗin, criminal record, domin har ya zauna a prison. To Ubangiji da Allah ya taimaka, da Allah da Annabi, al'umma duk abin da kuke da shi a taimaka bawan Allah nan a samu da a fidda dan shi daga cikin halin da yake ciki. Ni ko abin da zan iya cewa kenan.